Ni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauranmu, ina ƙare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muke kawo muku tarihin annabawa da manzannin Allah ba don komai ba don mu daɗaɗa da ainihin wannan kissa mai daɗi kuma mu yi koyi da shiryarsu. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa nahnu naqussu alaika ahsanal Qasas, mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Tarihin annabawa cike yake da abun koya. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ku yi koyi da shiryarsu. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo kissar annabawa a wata sura sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin kissoshin annabawa akwai abin lura ga ama abota ainihin hankula. A yau ma kaman kullum muna tare da abokin shirin Malam Umar Abdullahi Sade, a inda za mu ci gaba da tattaunawa da shi a cikin wannan shiri mai albarka, kuma a cikin tarihin ɗaya daga cikin manya-manyan annabawan Allah, ulul azmi, dattijo, baban annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim. Wannan dattijo alƙur'ani cike yake da yi mishi kirari da jinjina da yabo. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Annabi Ibrahim dattijo ne, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mishi baba. Ba zan cika ku da jawabi ba, zan yi lale marhabin da abokin shirin namu Malam Abdullahi Sade. Barkanka da dawowa cikin wannan shiri na mai albarka don ci gaba da wannan tarihi mai albarka.
Barkanka dai Malam Shu'aib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo, kamar yadda kuka sani, a shirinmu da ya gabata mun fara tattaunawa game da gwagwarmayar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim, marhala ta biyu ko kuma mataki na biyu, a inda ya gama gwagwarmaya da mahaifin shi ya fara gwagwarmaya da ainihin mutanensa. Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin wannan gwagwarmaya a cikin Suratul Anbiya. Malam Umar ya sardo mana waɗannan ayoyi, ya karance mana su, sai kuma kash lokaci mana halin nashi. Mun so mu zaƙulo fa'idoji da tarihi da darussa da za mu koya a cikin waɗannan ayoyi, hakan bai yiwu ba. Muka yi muku alƙawarin yau idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna da ragowar numfashi za mu ɗaura daga inda muka saya. Malam Umar, waɗannan ayoyi da ka karanta a shirin da su gabata na ainihin Suratul Anbiya, tun daga faɗin Allah maɗaukin sarki wala qad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, har zuwa ƙarshen ayoyin da Allah maɗaukin sarki magana akan wannan dattijon annabi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za mu so ka zaƙulo mana fa'idoji da irin tarbiyya da za mu haskaka a cikin wannan shiri na mai albarka ƙarƙashin wannan tarihi da ya zo a cikin Suratul Anbiya.
Na'am.
Malam Umar, gare ka.
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Shu'aib, kamar yadda ka fara magana akan abin da ya shafi mas'alar da muka ɗauko a baya ta da'awar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tunda mun ɗauko abin ne mataki-mataki kamar yadda muka fara.
Na'am.
Mun wuce matakin da ya yi da'awa da ya kira babansa zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin sarki, har Ubangiji ta'ala cikin ƙaddararsa ya sa wannan baban ya zama bai karɓi addini ba.
Na'am.
Kuma shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi alkawari cewa zai nemi gafara Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa.
Na'am.
Amma dai daga baya falamma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu.
Tabarra min.
To bayan ya bayyana masa cewa Annabi Ibrahim baban nasa cewa baya son hanyar Allah kwata-kwata, baya ma buƙatar musulunci, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya bar shi.
Na'am.
Sannan sai mataki na biyu da muka yi, muka fara har muka yi magana cewa mutanen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sun kasu kashi biyu, ko Alƙur'ani mai girma ya labarta mana yanayin yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi gwagwarmaya da mutanensa ta ɓangarori daban-daban.
Na'am.
Wani lokacin ya ambata mana mutanen Babila, wani lokacin ya ambata mana mutanen Harran, wani lokaci ya ambata mana masu bautan gumaka, wani lokaci ya ambata mana masu bautan taurari.
Na'am. Taurari. Na'am.
Har muka karanto ayoyi da suke magana akan taurari da kuma ƙoƙari da kuma dogaro da Allah da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya yi da rashin jin tsoron mushrikai.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce manhaji, wannan shine manhajin annabawan Allah Maɗaukakin sarki, wanda kuma akan wannan tsarin shine irin abin da Ubangiji ta'ala ya tabbatar a cikin Suratul Anbiya.
Na'am.
Mun yi matashiya a baya na karanto ayoyin, amma tunda za mu fitar da matsaloli da ke cikin waɗannan ayoyi, za mu sake karanto su.
Na'am. Na'am.
Faɗin Allah maɗaukakin sarki bayan faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim yake cewa wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin.
Na'am.
Malaman tafsiri sun fassara cewa abin da ake nufi da min qablu shine tun gabanin bashi annabta.
Na'am.
Ma'ana Ubangiji ta'ala yana wanke zukatan annabawansa tun suna ƙanana, ta yadda babu wani tasirin da shaiɗan zai musu bayan sun zama annabawa.
Allahu Akbar. Na'am.
Ko kuma abu na biyu mu ce babu wani shubuha da mutanen su za su iya ɗaukowa na munanan halayensu da suka gabata don su kafa hujja da shi akan ayyukansu, ko kuma don ƙin karɓan abin da annabawan suka zo da shi.
Allah. Wato tun suna ƙanana Allah maɗaukin sarki ya ɗaura su akan tabarki mai kyau.
Yawwa. Ubangiji, na'am, Allah maɗaukin sarki yana kare annabawansa daga bin hanyoyin shaiɗan.
Na'am.
To Ubangiji ta'ala sai yake cewa idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun.
Na'am.
Yace wa babansa da mutanensa, saboda a mataki ne idan muka fara wuri, in an ce a wurin zama za mu iya cewa ya kira babansa farko, amma irin abin da babansa yake kai shine irin abin da mutanensa suke kai.
Mutane shi suke kai.
Don haka a nan hukuncin su ɗaya a wajen hukunci.
Na'am. Na'am.
Shin abin da kuke kai ɗin nan menene? Ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Sai suka ce me? Wajadna aba'ana laha abidina.
Allah.
Mun samu iyayenmu ne suna bauta wa waɗannan gumaka.
Subhanallah.
Wannan shine kawai iya dalilin da suka iya bayarwa.
Na'am.
Babu wani dalili da za su iya bayarwa na tabbatuwan amfani ko cutarwa na waɗannan gumaka.
Kawai dai su sun taso sun ga iyayensu suna kai.
Na'am, sun zo sun ga iyayensu suna kai.
Na'am.
Sai ya ce musu laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin.
To amma malam, kafin mu je da nisa, wannan hujja ta zama karɓaɓɓiya kenan ko bata zama karɓaɓɓiya ba?
Na'am.
Domin ko da mafi yawancin matsalolin da ake samu idan aka zo ana mutane wa'azi ko ana musu da'awa, kullum sukan yi waiwaye su ga me suka taso suka tar ana yi a gidajensu, me suka tarar da shi ana yi ga wato iyayensu suna yi. Saboda barin abin da mutum ya taso ya ga iyayen shi na yi, to yakan yi mishi wahala.
Na'am.
Kaga ashe wannan hujja ce wacce take asalin hujja ce ga waɗanda ke ba musulmi ba kenan.
Na'am. Haka ne, gaskiya ya kamata ma mu faɗaɗa zance akan wannan hujja tasu, wacce kusan kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a cikin Suratu Zukhruf, bayan ma abin da ya ambata mana a nan, da kuma cikin Suratu Shu'ara da suka ce nan ma sun samu iyayensu akan wannan tafarki ɗin.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan dalili ne da yake nuna girman wannan hujjar da kuma rauninta.
To.
Don Ubangiji ta'ala a cikin Suratu Zukhruf yake cewa wa kadhalika ma arsalna fi qaryatin min nadhirin wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun wa inna ala atharihim muqtadun.
Na'am. Inna wajadna abana wa inna abana. Na'am.
To kaga a jumlace Ubangiji ta'ala ambaci wannan a cikin Alƙur'ani cewa babu wani daga cikin magabata da ake turo musu da mai gargaɗi face zaka samu hujjarsu kawai Ita ce inna wajadna aba'ana ala umma, lalle mun samu iyayenmu ne ala hadhihi milla, akan wannan hanyar, kuma nahnu ala atharihim muqtaduna.
Muqtad.
Kuma wannan hujja ce wacce take ba ta da ƙarfi kwata-kwata, hujja ce da tafi kowace hujja ma rauni.
Da haka tasowa kaga ana yin bata ba dalili ba ne.
Ba dalili ba ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum.
Allahu akbar.
Shin ban zo muku da abin da yafi kyau, yafi fitowa fili, yafi zama shiriya a gare ku akan abin da kuka samu iyayen naku akai ba?
Allahu Allahu akbar.
Ma'ana kasancewar mutum yana kan wani abu ba shi yake nuna cewa wannan abin da ya zo ya samu ana tafiya da shi iyaye da kakanni, iyaye da kakanni, ko da an shekara 1000 ana yin wannan abun, ba shi yake nuna gaskiyan wannan abun ba.
Allahu akbar.
Mizani a lokacin da Ubangiji ta'ala ya aiko wani annabi daga cikin annabawan Allah, mizanin auna gaskiya shine wannan annabin.
Na'am. Allahu akbar.
Lokacin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, mizanin auna gaskiya shine abin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya zo da shi.
Idan abin da iyaye suke yi daidai da abin da Annabi Ibrahim ya zo shi, sai a bi su.
Yawwa, shikenan sai abi. Amma ko da tun zamanin Annabi Adam alayhi salatu wassalam ne mutane suka kafa hujja da cewa ai tuntunin ana yi, to baya fitar da wannan abun daga mummuna ya dawo da shi kyakkyawa.
Kaka da kakanni. To Allah ta mala ashe.
Wannan ka'ida ce ta shari'a wacce ta zama ita ce wata mafaka da su mutane suke ɗauka galibi, musamman kuma tsofaffi suke ɗaukan wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani lokacin sai su kafa hujja da cewa ai ƙaramin yaro ya zo yana so ya kawar da mu akan abin da muke kai, ko kuma a ce misali wannan abin tun yaushe ake yinsa a garin nan. Kaga wannan ana faɗansa, duk malamai masu wa'azi suna fama da irin wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Da dama zaka samu mutum ya zo da abu mai kyau na sunna da alkur'ani, sai ka ji ana ƙaurace masa da irin waɗannan hujjoji wanda su ne ake ce musu alhujjajul wahiya, ba su da ƙarfi, ba su da abin nan, sai ma rauni da suke da shi.
Allah ta malam, wannan da yana nuna mana ashe da Bahaushe yake cewa bin na gaba bin Allah, yana nuna cewa ashe ana bin na gaba ne idan ya bi Allah.
Yawwa,
Da haka idan na gaba bai bi Allah ba, to bin shi baban Allah ba ne.
na'am, akwai togaciya kenan.
Lallai to Allah ya datar da mu.
Bin na gaba bin Allah idan babban ya bi Allah.
Ya bi Allah. To malam, wani amsa Annabi Ibrahim ya ba su bayan sun ce su sun tar da iyayensu akan wannan abin?
Na'am. To malam, kafin mu je batun amsan da Annabi Ibrahim ya basu, ya kamata mu faɗaɗa wannan matsalar.
Na'am.
Ni a fahimta ta da kuma maganan da malamai suka yi cewa wannan hujjar da suka faɗa, tunda Ubangiji ta'ala ya ambace ta cewa a baya ma daman duk al'ummai haka suke, to wannan hujjar hatta a zamanin mun nan ita ce sirrin shan wahala da kuma ƙin karɓan gaskiya na sauran al'ummomi hatta a wannan zamani.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Idan muka duba tarihi za mu ga yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da musulunci farar hanya, bayda naqiyya, ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta da cewa la yazighu anha illa halik.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Illa halik.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tarbiyantar da mutane akan bin abin da iyaye suke kai ba.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada mutane, ya tarbiyantar da mutane ne akan hada kai farko. Saboda me? Saboda wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum.
Qulubi.
Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyantar da mutane da kore jahiliya ta hanyar kore ta'assubanci.
Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abi da'wal jahiliyyati wa ana baina azhurikum, da yaji suna maganan cewa kai wane ne ko kai wane.
Allahu akbar.
Shi yasa in ka kula da sahabbansa zaka samu akwai fari, akwai baki, akwai wanda ya fito da ƙasar Farisa, ba tare da yana jin cewa akwai sauran mulkin Kisra da yake so ya tabbatar ba. Zallan musulunci ya ɗauka da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Suhaibur Rumi. Dan haka wannan ita ce tarbiyya ga Bilal al-Habashi.
Ga su Bilal.
Wannan ita ce tarbiyyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Na'am.
To da aka zo sai al'ummai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura musu da letoci yana kiransu zuwa ga su bi tafarkin Allah.
Na'am.
Kusan wasunsu sun bi hanyar Allah, sun musulunta.
Na'am. Na'am.
Wasu sai zamanin sahabbai suka musulunta.
Na'am.
Babu wanda aka fi shan wahala da su wajen karɓar hanyar Allah Maɗaukakin sarki irin mutanen Farisa.
To.
Su ne ƙasar Iran a yanzu kenan.
To.
Saboda me? Saboda suna kan tafarkin jin cewa su iyayensu da kakanninsu sun fi Larabawa, ko da kuwa tafarkin da Larabawa suke kai shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To. Allahu akbar.
Su suna jin cewa sauka akan matsayinsu Da karɓar musulmi da karɓar Larabawa a matsayin shugabanni a kansu ta ɓangaren mulki, ya zama khalifa yana ɓangaren su, to wannan ma ƙasƙanci ne.
Na'am. Ashe abin da 'yan Shi'a suke yi a yau, ko kuma ce daular Iran take yi a yau ga musulmai, ko kuma ka ce ga Larabawa, ashe asali ya samu tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. To wannan gaskiya in ka biyo tarihin zaka samu asali ne ya biyo tun daga kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna da daula wacce ake ce mata daular Kisra.
Na'am.
To wannan daular tasu an kafa ta ne a bisa ba tsarin musulunci ba, tunda a lokacin babu musulunci. An kafa ta ne a bisa wasu aƙidoji na bautan wuta da majusanci da shirka wa Allah maɗaukin sarki da bokanci da sauransu.
Na'am. Na'am.
Amma kuma a wancan lokacin suna daga cikin manya-manyan maɗaukaka a duniya, don suna da yankuna da dama wanda wannan daular, wanda suke ƙarƙashin hukuncin wannan daular.
Haka yake. Na'am.
To sai zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tura musu da leta, suka yayyaga letar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi alkawari cewa Allah zai yaga su kamar yadda suka yaga letar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai aka karɓi, sai Ubangiji ta'ala ya kaddari annabi Sayyidina Umar radiyallahu anhu da waccar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da juhudin sahabbai, sai aka tashi kai tsaye wajen yakar waɗannan bayan Allah da kuma ƙoƙarin su shigo musulunci.
Na'am. Allahu akbar.
Da suka shigo musuluncin nan, ba su shigo musuluncin nan da zuciya ɗaya ba, sun shigo ne da me?
Na'am.
Da wani dafi da ke cikin zukatansu na cewa an kawar da daular kakanninsu.
To.
Wannan maganar malamai da dama sun yi ta, wanda suke wanda magabatanmu.
Na'am.
Akwai wani littafi a shu'ubiyya inda shi'atul furs, wanda yake bayyana cewa ai hatta saboda wannan girman kan nasu ma yanzu suna ganin cewa 'yan shi'an da ba larab da ba 'yan Farisawa ba ma daban suke wajen ɗaukaka.
Na'am. Ko da mutum Shi'a yake yi.
Ko da mutum ɗan shi'a ne, in dai ba shi ba farishe ba ne, to shi'arsa bata gawurta ba.
To malam, idan za mu kalli wannan kisa mai mata karatun ta natsu, ashe ƙiyayyar 'yan Shi'a a yau ga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an, ashe asali ta samu daga ainihin kakanninsu.
Na'am. To wannan shine kawai inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun.
Subhanallah.
Asali ta samu daga kakanninsu saboda suna jin haushin an kawar da daular kakanninsu daga hannun Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
A hannun Sayyidina Umar.
Sai suka zo aka je aka yi hayar wani da makirci da plan irin na Yahudawa, aka je aka kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Na'am.
Wanda ya kashe Sayyidina Umar a yau ɗin nan, a yanzu haka akwai kabarinsa a rubuta Baba Shuja'uddin, ma'ana shi mutum ne wanda yake jarumi, kaman irin a ce shugaban jarumai.
Na'am. Subhanallah.
Haka suka rubuta a kabarinsa, kuma suna zuwa kabarin dan ziyara, suna ma gaishe shi na musamman, aje ana masa ana wanda ya kashe sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance tare da shi a kullum.
Wanda ya kashe sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa na ji shiga ni da Sayyidina Abubakar da Umar, na fita ni da Abubakar da Umar, na ci abinci ni da Abubakar da Umar, na je wuri kaza da Abubakar da Umar, wurare wurare da dama wanda ba za su irgu ba. Kaga sai ya zama menene sirrin shan wahalansu da kaucewa gaskiyansu?
Allah ka tsare mu. Na'am.
Shine inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun.
Wa inna ala muqtadun.
Suka kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu, suka zama sanadiyan haihuwan fitintinu a daular musulunci. Wannan kuma shine abin da ya haihu ya hayayyafa har zuwa yanzu zamanin da muke ciki.
Na'am.
A zamanin da muke ciki ma ƙoƙari suke sai sun kafa daular su ta iyayensu da kakanninsu, ba fa daular musulunci ba. Ba maganar musulunci ake ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan idan ka ɗauki aikin da suke aikatawa da addinin su ka ɗora akan mizanin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ga cewa addinin su irin na iyayensu ne da kakanninsu.
Kan sai hannun riga.
Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun.
Allah ka tsare mu. Na'am.
Kuma kafirai sun san da haka, kafiran duniya sun san da wannan tsarin, sun san dukansu a fiska ana kuɗi ne mai fiska biyu, kamar sile ne mai fiska biyu, ko ina ya faɗi dai silan ne yana nan asalinsa.
Na'am. Ko ina ta faɗi sha ne. Ƙwaran gaske.
Da kafiri tantagarya da kuma wanda yake fitowa da sunan musulunci amma kuma yana ɓoye wani abu a ransa.
Na'am. Allah. Shi sa aka ga duk abin, duk ta'addancin da 'yan Shi'a za su yi a duniya a yau, za a ga Turawa kafiran yamma suna goyon bayan su ko kai tsaye ko a fakaice.
Na'am. Ko a fakaice ko a fili. Kuma duk wata barazana da zaka ji, Majalisar Ɗinkin Duniya ne ko kuma waɗansu mutane na ko wasu ƙasashe daban wanda ba sa cikin waɗannan, ko kuma wasu a gefe daban suna cewa Ana faɗa tsakanin Turawan yamma da ƙasashen da ƙasar Iran, ƙasar 'yan Shi'a kenan.
Na'am. Na'am.
To wannan dukansa sunansa farfaganda ko kuma dirama, dan ba za a taɓa yin faɗa ba tsakaninsu.
Subhanallah.
Hasali ma a duniya yanzu duk duniya babu wani wanda zai ɗauki makami sai an danganta shi da ta'addanci ko da zai kare kansa ne, sai 'yan Shi'a.
Bakin su ɗaya.
Su ne suke da ƙarfi a Hezbollah, su ne suke da ƙananan ƙungiyoyi a cikin ƙasar Iraki da ƙasar Iran da ƙasar Lebanon, ƙananan ƙungiyoyi bayan Hezbollah ita kan ma wanda ta fi ƙarfin gwamnatin ƙasar Lebanon.
Allah shi kyauta.
Kaga wannan duka abubuwa ne wanda suke nuna cewa su suna ƙoƙarin tabbatar da sa fitintinu a cikin mutane don ƙoƙarin tabbatar da daular su, inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun.
Abana ala ummatin wa inna ala muqtadun.
Haka kuma zaka samu duk wanda suke kan bata zaka samu wannan shine.
Allah ka tsare mu. Na'am. To malam, wace amsa Annabi Ibrahim alayhi salatu wa atamu taslim ya ba su bayan sun ce inna ajadna abana ala ummatin?
Na'am. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam kafin ya ba su amsa sai suka ce masa ajitana bil haqqi am anta minal la'ibin.
Na'am.
Shin ka zo mana da gaskiya ne ko kuma kana wasa ne?
To.
Kuma da a ce ma ya zo musu da gaskiyar ma ba za su karɓa ba. Kawai dai wasa da hankali ne irin na mutumin da yake so ya wahalar da kai a cikin wani lamari.
Subhanallah.
Dole za ka samu sai ya yi ta kwane-kwane, ka biyo ta nan ya biyo ta can, ka biyo ta nan ya biyo ta can.
Na'am.
Sai suka ce masa ajitana bil haqqi am anta minal la'ibin.
Am anta min lahi.
Wannan ne yake nuna cewa babu wasa a cikin da'awa, wanda idan masu da'awa, in mai da'awa zai yi da'awa to yi da'awarsa da gaskiya da kuma yi da gaske.
Gaskiya ne.
Ma'ana lokacin da zai da'awa a ajiye wasa a gefe, a ajiye dariya, musamman kuma cikin abin da ya shafi Allah da bautawa Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam a wannan babin, kamar yadda muka faɗa a baya, bayi da tsakaninsa da su, duk da cewa wasu daga cikinsu zamantakewa ta haɗa su.
Na'am.
Sannan kuma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam har ya ce ma yana addu'a wa babansa cewa Allah ya shirye shi saboda mahaifinsa ne.
Na'am. Na'am.
To kaga a duk da haka kuma zaka samu Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam a ɓangaren abin da ya shafi tauhidi shine babban misali da Ubangiji ta'ala ya sa mana shi a matsayin me, a matsayin abin koyi.
Na'am. Allahu akbar.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda.
Fi Ibrahim. Na'am. Allahu akbar.
Abadan, ɓangaren abin da ya shafi tauhidi babu sauƙi, shi yasa ba wasa ba ne.
Har abada. Babu sauƙi.
Shi kuma ya tsaya tsayin daka ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard.
Allahu akbar.
Dan haka kenan kaga kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alqur'ani cewa bai halicci sammai da kasai a matsayin abun wasa ba. Wa ma khalaqna as-samawati wal ard da kuma wa ma khalaqna as-samaa wal arda, dukan su biyun akwai su a cikin Alqur'ani. Wa ma bainahuma la'ibina.
Allahu akbar.
Dan haka wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa akan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam tare da waɗannan mutane.
To Allah ga wata malam, gabanin ka yi gaba, ka san shi shirin namu yana haskuwa ne daga shiryar annabawa.
Sai ya ce musu na'am. Mm.
Wato ka yi tsokaci faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin waɗannan ayoyi yadda su mutanen Annabi Ibrahim suka bayar mishi da martanin cewa aji itana bil haqqi am anta minal la'ibin.
Mm.
Bi ma'ana bai kamata ga mai da'awa ba ko mai wa'azi ko mai faɗin gaskiya ya dinga sa wasa.
Mm. Mm.
Kaga so da yawa kakan ga wani wa'azi ma yake yana tafsirin Alƙur'ani mai girma kuma yana sanya wasa ko yana kawo abin da zai a tuntsire da dariya, sai ga kaman ba tafsirin Alƙur'ani mai girma yake ba.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ashe yana rage zauki da ainihin zaƙi da isan saƙo zuwa ga da darajar abin.
Da darajar abun. Mm.
Shi wasa babu laifi a yi shi a muhallin shi, amma a lokacin da ka zo fagen da'awa, in dai kana so ka gaya mutane gaskiya, to ka fito da ita wannan gaskiyar ba tare da ka sirka wato abin da yake wasa a cikin da'awarka ba.
Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne, musamman ma wani lokacin wasannin da ake sakawa a lokacin da ake wa'azi ko a lokacin da ake kira zuwa ga Allah maɗaukin sarki, don watakila hararen wanda suke yin wannan aikin suna ganin kaman shine manhajin da zai janyo mutane ko zai sa mutane su yi shauƙin sauraron abin da suka zo da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka samu ba sa tunanin kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na cewa mutum ya kiyaye faɗan abin da ba gaskiya ba ne ko kuma bai san asalin wannan labarin ba saboda mutane su yi dariya.
Sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana da nashi hatsarin.
Kaga wannan azaba ne ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hatsari, ya faɗi hatsarin wannan bayani ko wannan lamari Da cewa yana kawo azabar Ubangiji ta'ala mutumin da zai ba da labari liyadhaka bihil qawm, dan mutane su yi dariya da wannan labari.
Subhanallah. Na'am.
Dan haka dai gaskiya idan mutum zai yi da'awa, to ya zama mai gaskiya, abin mai ɗaukan abin da gaske. Sannan kuma a lokacin da mutum zai fassara Alqur'ani, maganar Allah, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama mai ladabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan magabata sun kasance lokacin da za su tafi karatu ko za su yi karatu sukan yi alola dan ladabin karatu.
Na'am.
Sannan kuma idan sun zauna a wurin karatu, za ka samu kamar mutane ne da aka ɗora musu tsuntsu a kansu, saboda nitsuwa ba sa so in sun yi motsi wannan tsuntsun ya sauka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na'am.
Allah ya datar da mu.
Amin.
To malam, ya gwagwarmaya ta ci gaba tsakanin Annabi Ibrahim da mutanen shi?
To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce: bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin.
Na'am.
Kaga a nan abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fara da shi, idan ka duba zaka samu shine ya fara musu bayanin kuskuren abin da suke kai.
Na'am. Na'am.
Me yasa daga farko farkon zuwansa kawai bai ɗauki matakin da yake so ya ɗaukan ba?
Na'am.
Saboda me? Saboda ya zama wajibi a matsayinka na mai da'awa, idan ka zo ka fara yin bayanin abin da yake na kuskure wa waɗanda kake so su saurare ka,
Su fahimci kuskurensu.
su fahimci cewa kuskure ne tukunna su yadda. Farko tukunna ku fara yin mujadala da su akan sun gane cewa abin da suke kai kuskure ne.
Allahu akbar.
Idan suka ce abin da suke kai kuskure ne, to a nan ne za ka yi me? Anan ne za ka tabbatar musu da kuskuren abun ko kuma hukuncin abun, ko kuma idan kana da daman ɗaukar hukunci a hannunka za ka ɗauki hukunci, sawa'un kai hukuma ne ko kai annabin Allah ne.
Ka ɗauka. Na'am.
Amma idan mutum bai da wannan, to in alaika illal balagh, abin da za ka yi kawai shine isarwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga nan sai ya ce musu rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. A matsayin sa na annabin Allah sai ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina.
Na'am.
Zan insha Allah, sai da ya rantse da Allah ya ce sai na musu wani kaidi wa waɗannan gumakan naku, amma bayan kun tafi. Malamai suka ce bai faɗi wannan magana a fili ba, ya faɗe ta ne a ransa, a cikin zuciyarsa.
To alga wata malam. Na'am. A cikin zuciyar shi. Akwai wani haske nake so mu haskako.
Na'am.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim kafin ya ɗauki wannan matakin, sai da ya yi ƙoƙari ya tabbatar ma mutanen shi laifinsu.
Na'am.
A nan za mu iya fahimtar kuskuren waɗansu iyaye ko kuma kuskuren wasu masu tarbiyya.
Na'am.
Yaro ya yi ba daidai ba, ko na ƙasa da kai ya yi ba daidai ba, madadin ka fara fahimtar da shi abin da ya yi ba daidai ba, sai a rufe shi da faɗa ko a rufe shi da duka.
Da duka.
Wannan sai dinga dasa ƙiyayya da gaba tsakanin ɗa da mahaifin shi.
Da gaba. Ƙwarai da gaske.
Kawai yaro yana zaune an zo an ce maka ɗanka ya yi kaza, ƙila ƙarya ne, ƙila kuskure ne, ƙila ya yi wannan abin mai da kyakkyawan manufa.
Na'am. Sosai. Na'am.
A matsayinka na uba ko a matsayinka na shugaba ko a matsayinka na jagora, madadin ka zauna ka fara fahimtar da shi cewa an ce ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka ce a'a bayani ne ba, a'a to ai an yi kaza.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan aka tabbatar mishi da laifin shi, ehen, to bulala 3 ko bulala 10.
Me yasa kaza ya faru? Ba wuya kuma ma idan an zo neman tabbatar masa da laifin, a samu cewa ba shine ma ya laifin ba, ko kuma ya zama akwai sanadin yin laifin wanda wancan sanadin ya fi laifin girma.
Na'am. Ba ma shi ne ya laifin ba. Allahu akbar. So kaga wannan shi yake nuna mana masu tarbiyya sai sun haskaku daga hasken annabawa, musamman Annabi Ibrahim.
Annabawan Allah. Na'am.
Yanzu mataki zai ɗauka ga sara gumaka, amma bai ɗauka ba kai tsaye, sai da ya shimfiɗa ya fahimtar da mutanen shi cewa abin da suke yi ɓata ne.
Sada gumaka gaba ɗaya. Na'am. Sosai. Idan ka kula za ka samu wannan kuskuren gaskiya ya yaɗu fa da yawa, musamman dai iya yankin da muka sani shine ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am.
Dan akwai wanda na sani kawai an kawo ƙarar 'yar ƙaninsa cewa suna samun saɓani da ita da mijinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya ce wa ɗansa babba, tunda shine babba akan babanta, ya ce wa ɗansa babba, ya ce zo mu tafi gidanta.
A family.
Da suka je gidan, sai ya ce wa ɗan nasa, ɗauko mini wancan abin nan faskaren tukunna in fara fasa mata kai kafin ma a yi maganan me aka zo yi.
A'a.
To kaga wannan ya saba wa tarbiyya, kuma yadda ka faɗa zai sanya wani kulli a cikin zuciyar yaro ko a cikin zuciyar wanda ya kamata a ce ka masa adalci na zamantakewa.
Kwarai. A cikin zuciya. Kwarai. Da haka wani yana nuna mana bincike gabanin ɗaukan hukunci.
Na'am. Kwarai da gaske.
Algatu malam, shirin namu yana tafe ne da mu'amalar mutane da zamantakewansu don mu gyara.
Na'am.
Wannan kissa da wannan ƙadiyya ni ma ta taɓa tuna min wani abu da ya taɓa faruwa da ni. Ina makaranta, Wata rana wani bawan Allah ya taɓa kawo min ƙarar matar shi cewa duk cin mutuncin duniya tana mai, tana wulaƙanta, tana cin zarafin shi, ba ta ganin mutuncin shi.
Na'am.
Ɗaliban mu ce.
Na'am.
Sa'annan ɗaliban nan ta ga cikin ɗalibai masu hazaƙa a makaranta. Hankali na ya tashi irin maganganun da mijin ya faɗa akan matar. Sai na tara su da matar da mijin. Na ce ke an ce ga abin da kike mijinki, me gaskiyan maganar?
Na'am. Na'am.
Ta ce malam gaskiya ne abin da ya faɗa ina mai.
Shikenan.
Hasali ma ya ɓoye mika wasu laifuffukan.
Na'am.
Sai na ji hankali na ya tashi.
Ya tashi.
Zan mata faɗa sai ce a'a malam ka saurari uzuri na. Ce ba kin faɗi laifin ba?
To.
Sai ce a'a malam barka ji dalili. Na ce me dalilinki?
Na'am.
Ta ce malam a unguwan nan tsakaninka da Allah ka taɓa ganin mijina a masallaci yana sallah asuba?
Ɗaya.
Sai na ce a ban taɓa ganin shi ba.
Na'am.
Don Allah malam kana ganin wane da wane da wane a masallacin nan? Na ce ƙwarai ina kallon su.
To ka gani.
Ta ce to malam gidanmu ɗaya. Kullun duniya sai na tashe shi je masallaci sallah asuba baya zuwa. To tun da ya ƙi ba Allah ni kuma nake gallaza mai.
Ashe fushin wa Allah ta yi.
Kaga ashe kaga da na ɗauki na hukunta ta ko na mata faɗa, kaga ashe laifin da ta yi ashe aikin Allah ta yi.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To ka samu zai baka sha'awa malam Umaru?
Na'am.
Sai in ce to kai ko malam ba haka ake ba amma ke fita. Sai ne mata nasiha.
To.
Gobe ni da limamin masallacin.
Na'am.
Sai ya zo tunda ya san diramar da aka yi jiya sai ya ƙoƙarin ya zo sallah asuba.
Da aka yi.
To abinka da wani mutumin da bai saba ba sai ya makara.
Sahun farko ma zai zo in ba sa ba. To.
Da haka ko da aka gama sallah na jiyo sai na ga mutumin ka a window yana leƙowa.
Ka dai gan shi.
In gan shi ya zo sallah asuba.
To ka gani.
Kaga wannan shi yake nuna mana idan mutum ya yi laifi gabanin ka hukunta shi ka tabbatar mai da laifin shi kuma ka ji uzurin shi, mai yiwuwa shi yake da gaskiya.
Gaskiya ne. Sa. Gaskiya ne. Wannan yana da girma sosai musamman da a babin tarbiyya.
Allah ya datar da mu. Na'am.
Kamar yadda ka faɗa masu tarbiyya da alƙalai kaga duka duk ya shafe su.
Sai sun bincike.
Duk ya shafi babin alƙalanci da babin tarbiyya. Kafin ka yanke hukunci akan wani al'amari, to ya kamata ka yi bincike na dukkan ɓangarorin wani al'amari.
Ka yi bincike. To malam Annabi Ibrahim alayhi salatu wa taslim ya tabbatar ma mutanen shi laifinsu kuma ya yi alkawarin zai je ya yi ɓanna ga gumakan.
Na'am. Na'am.
To me ya faru?
Sai ya ce faja'alahum judhadan. Ubangiji ta'ala ya ce faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'un.
La'allahum ilayhi yarji'un.
Sai Annabi Ibrahim ya sanya su ɗaɗɗaya, ya rarrabe su, ya wargaza su, su waɗannan gumakan ya sassare su.
Sassare su.
Illa kabiran lahum, babba daga cikinsu ne kawai ya bari.
Shi gumi cikin gumakan kenan.
Shi gumakan. Shi Annabi Ibrahim ya bar babban gumakan. Dan daman gumaka ne a tattare a wuri ɗaya, amma kuma akwai wanda ya fi su girma.
Na'am.
Sai Annabi Ibrahim ya ɗauki gatarin ko abin da ya saran da shi sai ya makala a jikin wannan, a jikin babban.
Kamar dai da ke zuwa a tarihi.
Eh, shikenan sai ya ce la'allahum ilaihi yarji'un.
Na'am.
Ma'ana watakila idan sun zo zai ce musu ku koma ku tambayi babban idan zai iya ba ku amsa.
Na'am. Na'am. To, da
Shikenan da suka zo me ya faru?
to sun dawo sun samu gumin.
Sun dawo, amma kuma lokacin shi ya bar wajen.
To gabanin mu ji me ya faru, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci don mutane su ɗan numfasa.
Na'am. Na'am. To khairan.
Da fatan masu kallon mu da sauraron mu kar a yi nisa da akwatin talabijin, kuna jin da yanda gwagwarmaya Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim take gudana tsakanin shi da mutanen shi. A kasance tare da mu, za mu ɗan numfasa kaɗan, muna muku fatan alkhairi.